Tun da ya yi sallah da najasa, tufarsa da najasa, sai daga baya ya gane cewa a yi tufar nan da na yi sallah da ita akwai najasa a jikinta, to me zai yi? Tun da ya yi sallah bai san da najasa a cikin rigarsa ba, a cikin tufafinsa, ko mace ta yi sallah ba san da najasa a cikin tufafinta ba, ko a gurin da yake sallah, mahallin da yake sallah, bai san cewa akwai najasa a gurin ba. Yaro ya yi fitsari ba a sa ruwa ba, sai bayan ya gama sallar sai ake gaya masa. Ko ya ɗau wata rigarsa ya sa bayan yaro ya yi fitsari a cikinta bai sani ba, ya ɗauka ruwa ne ya zube ya taɓa rigar, sai bayan haɗa ake gama fitsari yaro ya tsalla fitsari a ciki. To bayan ya gama sallah to me zai yi? To sun yi saɓani a nan. Abinda aka rawaito daga Ibn Mas'ud wanda ya rawaito mana wannan hadisi da Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, daga cikin sahabbai kenan, sannan daga cikin tabi'ai Ata ibn Abi Rabah da Sa'id ibn al-Musayyib da Salim dan Abdullahi dan Umar da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da Mujahid ibn Jabr da Tawus ibn Kaisan, waɗannan duk almajiran makaranta Abdullahi dan Abbas ne. Wa Zuhri da Imam Zuhri malamin Imam Malik. Dukka waɗannan an ruwaito cewa mutumin da ya yi sallah da najasa a cikinsa bai sani ba, sai daga baya ya fahimci cewa akwai najasa, to sai suka ce la i'adata alaihi, ba sai ya rama ba, ba sai ya rama ba. Waɗannan sahabbai Ibn Mas'ud da Abdullahi dan Umar da kuma waɗannan manyan tabi'ai Ata ibn Abi Rabah, Sa'id ibn al-Musayyib, Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, Sha'bi, Amir Sha'bi, da Ibrahim an-Nakhai, da Mujahid ibn Jabr, da Tawus, da Zuhri malamin Imam Malik, dukkaninsu waɗannan sun haɗu akan cewa idan mutum ya yi sallah da najasa bai san najasar ba, sai bayan ya gama sallah ko a jikinsa ko a mahallin sallarsa, dukkaninsu suka ce la i'adata alaihi, ba sai ya sake ba. To a cikin a'imma wannan ita ce maganar al-Auza'i, ita ce maganar al-Auza'i da kuma Ishaq ibn Rahuya da Abu Thawr. Waɗannan cikin a'imma kenan suka ce ba zai sake ba. Wannan dalilin su a fili yake, dalilin su a fili yake. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Nabi ya fara sallah, malaika Jibril ya zo gaya masa cewa a takalminsa akwai najasa, da ya cire bai dawo da daga farko ba, wanda yake nuna cewa abin da ya riga ya sallata ya sallatu. Saboda haka inda ya gama ma shikenan, babu magana sai ya sake sallar. Da a ce waccan da yayi da najasar da bai san da ita ba sai ya sake ta, to da sai ya dawo daga farko wajen sake sallar, ba sai bai yi hakan ba.